Zan kunna muku cikakken bayanin a gaban wannan maganar nan tawa, inda rahotanni yake fitowa cewa Adam A. Zango ya ƙara ɗaura aure a garin Nijar. Duba da yanayin yadda abubuwa suke tafiya, Adam A. Zango ya fita ya tafi ƙasar Nijar, inda ya ɗaura aurensa ya kuma angwance, da aka taya sa murna sosai matuƙa gaya, duba da yanayin mutuwar aurensa da ya afku a kwanan nan, inda yake ta samun zantuka da kuma batutuwa ta fannin mutane, wasu suna masa alkhairi, waɗansu kuma suna ƙoƙarin muzanta shi. Adam A. Zangon dai ya je ya ɗaura aurensa a garin Nijar. Bari in kunna muku ku ji ainihin abin da yake faruwa, sannan ku ji rabuwansu da matarsa.
To da dai ban so ne magana akan maganan nan ba, to amma ba yanda zan yi saboda ina da alaka da dukkaninsu guda biyu, da shi mijin da ita matar, kuma alaka ta kusa, musamman ga ita Maimuna. Idan aka ce an yi rayuwa ta aure, an rayu kusan shekara guda, babu ta yanda za a ce babu 'yan matsaloli da suke faruwa here and there, nan da can za ka tarar akwai 'yan uzurruka. Saboda haka Allah ya kaddara aure ya rabu kamar yadda kowa ya sani. To akwai zafi da raɗaɗi na rabuwa, saboda aure ne aka yi shi ana soyayya, kuma wata kaddara ta zo ta raba auren. So da haka akwai dalilai da yawa, kuma mutane sun matsa sai sun ji menene dalili, bayan kuma kowa gidansa shi ya san irin wutar da take ci a cikin gidansa. So da haka sun yi amfani da wasu daga cikin hujjoji suka sanar da al'umma. To kuma sai ya zamanto 'yan bani na iya suna ta bibiya, su tambayi wannan, su tambayi wancan, a ce wannan, a ce wancan, har ta kai ta kawo. Maimuna yarinya ce karama wadda ita ba wani sirri gare ta ba. Misali, ita yarinya ce kowa tana kallon sa kawai a matsayin masoyi. Duk wanda ya zo mata jaje zai iya tambayar ta, za ta iya gaggaya masa ko ma menene, saboda kawai tana ganin wannan masoyi ne. Saboda haka ire-iren waɗannan abubuwan ne har ya sa ita Maimuna ta faɗi wani furucin da har kuma yanzu ya zamto ya zama abin magana, kuma 'yan jarida suna ta bubbugawa.
Kana ganin matsin nan ba ne ya sa kenan ta furta cewa ba batun genotype ne ya kawo ƙarshen auren nasu ba?
Eh, gaskiya, tunda idan da shi ma wancan uzurin, kuma akwai wasu abubuwan, tunda lalle akwai dalilai, tunda da wannan matsalar a duk da hakan kuma suka yi auren, sun yadda za su iya ta, kuma bayan zama ya yi zama, halin kowa ya bayyana, dole akwai wasu abubuwa da suka faru a tsakankanin su wanda kuma wannan sirrin su ne. Babu yadda za a yi ka zo ka ce wai ma'aurata suna da matsala, kuma shari'a ku zo ku riƙa yaɗa cewar wane yawa wance kaza ko wance ta wane kaza, wannan shi kuskure ne. To saboda haka da waɗannan abubuwan suka faru yanzu daga baya idan aka je jaje da sauransu, to waɗannan abubuwan ne wasu suka riƙa ɗan jiyowa, to shine suke son sai sun yi munafunci dole har suka ja ta faɗi wancan magana.
To amma me yasa tun farko suka yi wa masoyansu da kuma mabiya kuma abin da za a yi cewa kamar ƙarya?
Ba za a kira shi da ƙarya ba, saboda ai dalilai da yawa suna sawa aure ya rabu. To ɗaya daga cikin dalilan suka faɗa. To kaga kenan wannan shi ba ƙarya ba ne, tunda duk duniya ta tabbatar da cewa akwai wancan matsala ɗin, amma a da sun jure, sun yi yadda za su iya rayuwa da waccan matsala ɗin. To kuma daga baya kuma yanzu gashi sai aka ji wani abin daban.
To amma Ali Rabi Ali Dadi, kana ganin cewa dama waɗanda suka shura a harkar shirya fina-finan Hausa, musamman mata, za su iya fuskantar tsangwama daga dangin mazajensu, musamman idan aka samu auratayya?
A'a, ba fa robot ba ne su, su ma mutane ne kaman kowa. A kowane gida ana samu wannan matsala ta a ce wai ana samun matsala da dangi da duka, duk duniya ba inda ba a samu wannan matsala, har a Indiya da muke kallo, ba ma cikin wai jaruman fina-finan Hausa ba. Kuma duk yanda ka kai da ƙoƙarinka, a gidan malami ana sakin aure, a gidan basarake ana sakin aure, a gidan mutanen kirki, a gidan mashayi ana sakin aure. Kowa yana iya sakin aure, kuma kowa yana iya jura ya haƙuri ya zauna a gidansa.
To yanzu ka menene matsayinka musamman akan wannan sabon rahoto da ke yawo?
Ni dai na yi magana da Maimuna kan cewar kar ta sake yin magana, kuma insha Allah na san tana jin magana ta, ba za ta sake magana akan hakan ba, saboda ta faɗi magana a wani guri kuma gashi mutane sun zo suna ta yayyaɗa ta. Shi ma kuma Adamu zan masa magana insha Allah, shi ma in Allah da na san ba zai sake cewa komai akan haka ba, ba zai sake
Adamu A. Zangon dai ya ƙara ɗaura aure a garin Nijar, da rahotanni suke fitowa tun jiya. Kafafen sada zumunta wato DW da kuma Duniyar Kannywood da suka wallafa hakan. Shafukan sada zumunta sun wallafa wannan batutuwa ne da kuma zantuka da suka ji rahoto mai a guri rahoto mai ƙarfi. Sai dai duba da haka har yanzu Adam A. Zango bai fito ya yi bayani a game da abin da yake faruwan ba. Amma muna sa rai zai fito ya yi bayani a game da abubuwan da ke faruwa. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tashar namu, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Za mu ci gaba da kawo muku update akan abubuwan da ke faruwa a.
Mutane sun zo suna ta
Najeriya da ma Kannywood baki ɗaya. Kada ku manta ku sharing na wannan bidiyo.
Sake cewa kuma.